Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin wato babi da yake magana akan rantse-rantse, insha Allahu ta'ala. Yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yake cewa: man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk mutumin da ya yi bakance akan zai wa Allah maɗaukakin sarki biyayya, to fa yi wa Allah maɗaukakin sarki biyayya. Wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk mutum da ya bakance akan zai saba wa Allah, to fa kada ya saba wa Allah. Sannan wala shay alaihi, babu komai a gare sa. Bakance shine mutum ya ce idan Allah ya bani abu kaza, to ba zan yi abu kaza. Idan Allah ya baka iko ka ci jarrabawa, za ka yi azumi 5, za ka yi azumi 3, za ka sauke Alƙur'ani, za ka kwana kana sallah, to fa idan ka ci wannan jarrabawa nan, dole sai ka yi wannan abun nan da ka ɗaura kanka, idan na biyayya ne. Idan ko ba na biyayya ba ne, ka ce ya Allah, idan har na ci jarrabawa, to fa zan je in kwana a gidan fim, ko kuma zan je waje kaza, kuma wajen saƙo ne na Allah, to ba za ka je ba. Da sharaɗin shi kuma bakance yana zuwa da wani abu. Idan har ka ce za ka aikata abu kaza, idan wannan abun nan ya tabbata, to ya zama wajibi a gare ka sai ka cika wannan bakancen nan. Saboda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ya ku inda kuka ba da gaskiya ga Allah, ku cika alƙawurkanku. Idan ka ce za ka yi abu kaza, in aka yi maka abu kaza, to ya zama wajibi a gare ka sai ka cika. A cikin Suratul Hajji Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wal yu'fu nuzurahum, suke cika bakancensu. Mutum ne sai ya yi bakance akan in har ya tafi Ka'aba zai aikata abu kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, to ya zama wajibi a gare sa ya aikata. Sai ya ce: wa man nazara sadaqata mali ghairihi, duk mutumin da ya bakance akan zai bayar da sadaka amma kuɗin da yake ba nasa ba, aw itqa abdi ghairihi, ko kuma zai yantar da bawan waninsa, na'am, lam yalzumuhu shay'un, wannan bakancen nasa ba zai wada, ba zai aiki ba. Bi ma'ana tunda ba kuɗinka ba ne, ba bawanka ba ne, wannan bakancen nan ba zai aiki ba. Wa man nazara in fa'altu kaza fa alayya nazru kaza wa kaza, duk mutumin da ya ce idan kwa na aikata aiki kaza, to ina da bakancen abu kaza da kaza da kaza, sai ya aikata wasu ayyuka na biyayya. Sai ya ce daga sallah ko azumi, au hajjin ko hajji, au umratin ko kuma umra, ko kuma au shay'in ya tasaddaqu, ko wani abu da zai bayar da sadakansa. Yace idan kwar na aikata abu kaza, to fa zan je hajji, zan yi umara, zan je zan ɗauki azumi, ko kuma zan kwana ina sallah. An gane? Kuma sai ya aikata wannan abun nan. Misali, mutum ne sai suka yi faɗa da shi da budurwarsa, abin da yake yawan wakana, ko kuma ta yi faɗa da mijinta. Idan kwar na yi mishi magana ko idan na yi mata magana, na ɗaura kaina sai na yi azumi 3, ko kuma sai na je hajji, ko kuma sai na je umara, ko kuma sai na yi sadakan 50,000, ko kuma sai na yi sadakan 5,000, kuma sai ya aikata, sai ya yi masa magana ko kuma ya yi mata magana, to wannan abun nan ya tabbata a gare sa, sai ya yi wannan azumi ukun nan, ko kuma sai ya yi wannan sadakan nan, duk dai abin da ya ɗaura kansa sai ya aikata. Kamar yadda hakan yana wakana idan mutum ya yi bakance ko kuma ya rantse akan abu kaza zai yi abu kaza, in bai yi ba zai kafara, to shi ma haka wannan mutumin hakan ya tabbata a gare sa. Sai ya ce wa man nazara ma'asiyatan, duk mutumin da ya yi bakance akan zai saba Allah, min qatl nafsin, akan zai kashe rai, aw shurbi khamrin, ko zai sha giya, aw shibhihi, ko kuma abin da yake makamantan haka, aw ma laysa bi ta'atin, ko kuma abin da yake ba wai wa Allah madaukakin sarki biyayya ba ne, fala shay alaihi, babu komai a gare sa, wannan bakancin nan ba zai amfane ba. Me zai yi? Wal yastaghfirillah, ya nemi yafiyar Allah. Wa in halafa billahi, idan kwa ya rantse da Allah, la yaf'alanna ma'siyatan, na rantse da Allah sai na aikata sako, falyukaffir an yamini, game da wannan rantsuwa nan da yayi zai kafara, amma wala yaf'alu zalika, ba zai aikata wannan abun nan ba. Wa in tajarrada, idan ko har ya aikata, wa fa'alahu, kuma ya aikata wannan abun nan, asima, ya aikata babban laifi, wala kafarata yaminihi, wannan rantsuwan nan da yayi babu kafara a gare sa. Wa man qala alayya ahdullahi wa mithaquhu, duk mutumin da ya ce Na ɗauki alkawari tsakanina da Allah kuma na rantse da Allah akan zan aikata abu kaza. Fahanisa, sai ya tabbata cewa bai aikata wani abun nan ba. Fa alaihi kaffaratan, yana da kafara guda biyu. Kafaransa na farko, alkawarin da ya ɗauka, saboda yi wa Allah alkawari shi ma rantsuwa ne. Na biyu kuma ya rantse, don haka kafara guda biyu zai yi. Walaysa ala man lam wakkana yamina fakarraraha fi shay'in wahidatin ghairu kafaratin wahida. Sannan kuma duk mutumin da ya rantse kuma ya ƙara rantsuwa kuma ya ƙara rantsuwa, duk dai akan abu guda ɗaya, to kafara dai ɗaya zai yi, ba wai kafara biyu ba. Saɓanin shi wanda ya rantse da Allah kuma ya alkawari, shi kafara biyu zai. Amma mutumin da ya rantse ya ƙara rantsuwa ya ƙara rantsuwa, ko ma sau nawa ya rantse, kafaran dai guda ɗaya zai yi. Wa man qala ashraktu billahi wa huwa yahudiyyun aw nasrani, duk mutum da ya rantse da Allah shi fa yayi wa Allah shirka, ko kuma ya rantse da Allah shi ba yahudi ne, ko ya rantse da Allah shi ba nasare ne, in fa'ala kaza, idan kwari aikata abu kaza, fala shay alaihi, babu komai a gare sa. Bi ma'ana wannan kafaran nasa, wannan rantsuwan nasa ba zai masa kafara ba. Me zai yi? Zai tuba. Wala yalzimuhu ghairu istighfar, babu abin da zai wada zai kubutar da shi in banda istighfar. Zai yi istighfar ya tuba wa Allah. Wa man harrama ala nafsihi shay'an mimma ahalla Allahu lahu, duk mutumin da ya haramta wani abu daga abin da Allah madaukakin sarki ya halasta masa, fala shay alaihi, babu komai a gare sa. Yace na rantse da Allah ba zan ƙara shan kunu ba a rayuwata. Yaya hukuncinsa? Wani rantsuwan nan ba zai mata kafara ba, kuma zai koma ci gaba da shan kununsa. An gane? Sai ya yi tuba, ya yi istighfari, sai ya ce astaghfirullah, na tuba, zan sha kununa. Shikenan, ba sai kai azumi ba, ba sai kai kafara ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ya kai wannan annabi, dan me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah madaukakin sarki ya halatta maka wajen neman yardar matayenka? Ai wallahu ghafurur, Allah mai gafara ne. Don haka duk mutum da ya rantse da Allah ya haramta wa kansa wani abin da Allah madaukakin sarki ya halatta, zai ci gaba da cin abinsa, zai ci gaba da sha, babu komai a gare sa, babu kafara, illa iyaka zai istighfari ne ya ci gaba da ciye-ciyensa, babu komai. Illa fi zauja, sai dai fa akan mata. Ka rantse da Allah babu kai babu matarka, to shikenan, babu kai babu ita. Fa inna tuhramu alaihi, wani ta haramta a gare sa, illa ba'da zaujin, fa sai bayan ta yi aure. Bayan ta aure wani ya sake ta, daga nan ne shi kuma aurenta zai halatta a gare sa. In ba haka ba, ta riga ta haramta a gare sa. Wallahu a'lam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.